Siyasa hanya ce da mutane ke bi wajen rayuwa a haɗe ko a ƙungiyance cikin manufa guda ɗaya. Siyasa na nufin haɗa yarjejeniya tsakanin mutane domin su zauna tare duk da bambancin ra'ayoyi, ƙabilanci, addini da kuma birane ko ƙasashe. Siyasa na nufin hanya da ƙasashe ke bi domin aiwatar da mulki ko gwamnati. A tashar talabijin na Tozali muna kawo muku shirin Dandalin Siyasa.
Idan muka tattaru muka yi shi fi sabilillahi ko muna yi saboda ƙasa yanzu.
Mutanen da suke zuwa suna noma, suna aiki, yanzu ba sa son noma, sun shiga siyasa.
Wannan su ne matsalan mu a cikin siyasar Najeriya.
Inda muke tattaunawa da jigogin 'yan siyasa, masu ilimin siyasa da ma masu riƙe da mukaman siyasar Najeriya daga sassa daban-daban da kuma jam'iyyoyi daban-daban.
Kirkiro demokradiyya ne ta kawo irin wannan siyasar dan ana ganin ta ce abu mafi sauƙi da maslahar samun ci gaba.
Duk misali, ki dubi yara da suke mana banditiri nan, yawanci shekara 18 ne, 19, 20.
Najeriya akwai sauran aiki. Ƙasa ce da ake cewa developing country.
Dandalin Siyasa shiri ne wanda muke kawo muku a kowane ranar Alhamis misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma, inda za mu maimaita muku shirin a ranar Lahadi misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7:30 na yamma. Tozali TV, idonku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Dandalin Siyasa shiri ne wanda nake kawo muku a kowane mako, inda nake tattaunawa da gaggan 'yan siyasar Najeriya daga jam'iyyu daban-daban kuma daga sassan ƙasar nan daban-daban. A yau ma ina tare da babban bakona wanda za mu tattauna akan siyasar Najeriya da kuma zaɓen 2023. Idan muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci, zan ba shi dama ya gabatar muku da kanshi. Ku dakace.
A tashar talabijin na Tozali muna kawo muku shirin Dandalin Siyasa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, muna kan shirinmu na Dandalin Siyasa, inda yau ma a wannan zaure ina da babban bako na yadda za mu tattauna akan siyasar Najeriya da kuma dambarwan siyasar Kaduna. Yanzu zan ba shi dama ya gabatar muku da kanshi.
Assalamu alaikum. Sunana Sani Muhammad Sha'aban. Ina riƙe da sarautar Ɗan Buram Zazzau, kuma ina riƙe da sarautar Birnin Keffi. Assalamu alaikum.
A to ranka shi daɗe, game da dambarwan siyasar Kaduna, kowa ya sani a zaɓen firamare da aka yi, yawanci da wasu fati ba su yadda da wannan zaɓen da aka aiwatar ba, inda wasu ma sun je kotu. To wani bayani za ka mana game da halin da ake ciki a yanzu?
To, a nawa jam'iyya, jam'iyya ta APC, a bisa sharuɗa da ita doka ta zaɓe, Electoral Act, wanda ita ne ake amfani da ita a yanzu, akwai hanyoyi daka-daka da ita wannan kundi ya shimfiɗa, wanda duk zai fito takara, ko na ɗan majalisar jiha, ko na ɗan majalisa wakilai, ko ɗan majalisar dattijai, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, wani masu zaɓa su ne wanda ake cikin su delegates. A jam'iyyar mu ta APC sun fito da nasu akan tsari da duk wanda ke so ya zama delegate daga mataki na farko, wato ward ɗinsa, unguwansa, zai fito da kuɗinsa 5,000 ya je ya siyi form. Kuma ba a yarda ya ɗauki wannan kuɗi cash 5,000 ba. Ana so ne ita jam'iyya, uwar jam'iyya ta fito da bankuna guda biyu ko uku da ake so ka je ka sa wannan ka dawo da teller ofis ɗinka na jam'iyya, sannan da wannan teller shaidan ka biya shine za a ɗauki fom a baka. To kuma a wannan an fitar da rana da ya kamata a ce za a zaɓi delegates. Su kuma delegate ɗin nan da aka zaɓe su, to shine su suke da hakki da kuma za su zauna su yi zaɓen firamare na daka-daka, ko ɗan majalisa ne na jiha, ko ɗan majalisa na wakilai, ko sanata, ko gwamna. To a sanin kowa a jihar Kaduna, mutane da suke da ra'ayin su zama delegates sun fidda kuɗaɗensu, sun siyi fom.
Suna jiran ranar da za a ce an fito da shi ko an tsaye da shi, a zo a ce gashi an yi zaɓe na delegate. To har a yau da nake miki wannan magana, babu wanda yake jihar Kaduna wanda zai ce yau APC ta fito ta yi zaɓen delegate a ko ina a jihar Kaduna. Duk wanda kuwa ce yana da wannan, to sai ya faɗa a wace rana aka yi, a wani unguwa, su wane ne suka fito har aka yi wannan.
To ta yaya aka samu result har aka ce ga wanda ya ci primaries?
To wannan in kin tambaye ni sai da dawo tambayan gare ki, ke yan jarida ce, wataƙila kin fi ni sani. Saboda haka to abin da aka zo, ni a sanin kowa, tun lokacin da na fara fitowa takara, duk lokacin da ni nuna ra'ayina, to ina tabbatar miki a jihar Kaduna mawuyaci ne za a samu wani ɗan takarar gwamna da yake shiga lunguna-lunguna na jihar Kaduna face kamar wanda muka yi. Saboda haka babu lungun jihar Kaduna ba san Sani Sha'aban ba. Babu lungu da local government da ward na jihar Kaduna wanda kafar Sani Sha'aban bai taka ba. Na gabatar da kai, na gabatar da kuduri, na gabatar da ra'ayi, na gabatar da niyya da ƙoƙon baran cewa ga manufanmu, ga abin da muke so, kuma muna neman goyon bayan ku. A cikin wannan zagaye mun samu mutane da dama. Wani abin sha'awa, akwai garuruwa da unguwanni wanda su suka haɗa kuɗaɗe daban-daban suna ba mu gudunmawa, suna cewa ran da za ka sayi fom ga namu gudunmawan ka siya. Sannan kuma ƙungiyoyi na matasa, ƙungiyoyi na mata, ƙungiyoyi na malaman makaranta, ƙungiyoyi na ɗalibai daban-daban wanda suke da ra'ayin su fito delegate, sun je bankuna sun siye ma kansu fom, suna jiran ran da za a ce su fito a yi zaɓe. An ba su da wannan fom, amma tun da sun ɗauka da shi niyyar su ne delegates ɗin, waɗansu ward ward ɗin ma tun da a ce mutum biyar biyar ake, ba sa neman su yi zaɓe, su sun fitar ma da kansu mutane biyar biyar ɗin nan. Saboda haka ran da aka ce jihar Kaduna za a yi wannan zaɓe, sun nufi jihar wurin da aka aje, suna riƙe da fom ɗinsu. To abin mamaki, in aka gane ka ma su yi fom ɗin, sai a ce bi can. Wani ma wanda bai ma san meye ma'anar APC ba, an tsince shi a cikin wannan hall ko shi delegate ne kuma yana ya yi zaɓe.
To wane mataki kuka ɗauka?
Muna kotu, ko jiya an shiga kotu, jiya ne ma aka fara saurare.
Ƙarar.
Ƙarar. Saboda haka muna tabbatarwa in dai shari'a ce za a yi ta bisa gaskiya, bisa ƙa'ida, bisa dokoki da na wannan zaɓe da aka shimfiɗa, to muna sa rai cikin yardar Ubangiji gaskiya za ta yi halinta.
Ta menene kamar a ce assessment ɗinka na zaɓen 2023 da ke zuwa a tsakanin jam'iyyar PDP da kuma APC?
To wato ba ma waɗannan jam'iyyu manya guda biyu da kika fitar ba. Kusan duk jam'iyyun da suke yau a Najeriya, zaɓe ne wanda zai zo da wani ban al'ajabi. Abu na farko da muke sa rai kuma muke tabbacin zai faru a Najeriya shine za a yi zaɓe na kai da halinka. Zaɓen wai kana da shugaba ko ubangida, to 2023 zai yi wuya a ce wai zaɓen ubangida zai fito. Abinda a matsayinmu da daidai gwargwadon experience, sani da Allah ya bayar, wanda muke ganin yana tunkaro Najeriya, shine za a yi zaɓe kuma wanda zai kasance na ɓangaranci. Me ma'anar ɓangaranci? Idan aka duba a yau, Labour Party, mutanen kudu sun ɗauke sun ce tasu ce. Peter Obi sun ce ɗansu ne. Saboda haka duk wani abin da suke yi sun riƙe gam, suna kallon su a haka. Abu kusan kashi 75 in kuma aka ƙara koma APC, mutanen shashi da kudu maso yamma sun ɗauki cewa Bola Ahmed Tinubu ɗansu ne, kuma ko a je ko a dawo shi suka sani. Inda ƙwaryar take tangal-tangal, kuma in ba a riƙe da kyau ba, su masu ƙwaryan, ma'ana mutanen arewa, shine ya za mu yi da Kashim a matsayinsa na mataimakin Tinubu, ya za mu yi da Atiku a matsayin shi na shugaban jam'iyyar PDP ɗan takara, ya za mu yi da Kwankwaso a matsayinsa da ɗan arewa wanda ya fito daga Kano. Ɓangarancin nan ba a taɓa waye gari an ga ya kunno kai a siyasar Najeriya kamar da ya kunna a wannan lokaci ba. Abin tsoro ne. Abin tsoro na biyu shine yadda addini zai tasiri a zaɓen
2023.
2023. Ko mutum ya ƙi ko ya so, ko mutum ya gaya ma kanshi gaskiya, ko mutum ya tsaya ya yaudari kansa, addini zai taka rawa da ba za a taɓa zato. Saboda me ma'anar haka? An waye gari yau a hurumi hurumi na addini guda biyu, Islam da Christianity, ana cewa naka sai naka. Kun ga ma'ana ba wanda yake duba halin rashin aikin yi yau da ya addabi Najeriya. Ba wanda yake duba taɓarɓarewar tattalin arziki Da matsalar tsaro duka a Najeriya.
da matsalar tsaro.
Sannan kuma uwa uba, ita kanta Najeriya ai ba ita kaɗai ba ne fitintunu da suka zaga duniya. Taɓarɓarewar harkoki na arziki da ya addabi duniya. Ruwa ne yake so ya ci ƙasashe. Mu kuma ga mu a gaba. Maimakon mu yi abin da za mu yi haɓasa mu tsallake mu ceci ƙasar mu mu tsira da ranmu, sai kokuwa muke yi, igiyar ruwan na jan mu tsakiya. To in muka je tsakiyar teku, ba kuma iya ruwan muka yi ba, dan ba mu da ƙwararru da za su iya fito, ba mu da 'yan fito. To sai abin da Allah ya yi.
Ƙalubale.
Ba ƙarami ba.
To amma kamar ana cewa ita siyasar Najeriya, duk wanda bai ci arewa ba, kamar cewa kawai ya mance da ƙuri'ansa. Ba ka ganin cewa ko da irin wannan tafiya da ake ciki, arewa tana iya yin tasiri, saboda yadda ake hasashen cewa duk wanda bai ci arewa ba kawai kamar bai zai ci zaɓe ba?
Wa zai ci arewa? Shekara na yau 30 da 'yan kai ina siyasa, ina shugabanci, ina siyasa tun ina shugaban ɗalibai a university. Na zo mazauna Ingila ɗalibai, na zo kai har lokacin da Janar Babangida ce kowace jam'iyyu su je su yi nasu, haka muka je muka kirkiro namu party. Wannan APC take kan gwamnati, mu shida, ina ɗaya daga cikin bayan Allah guda shida Allah ya ba su dama muka kafa APC a Najeriya. Ina ɗaya daga cikin mutum huɗu da suka kai APC jihar Kaduna tana APP. Saboda haka babu yadda za a yi daidai gwargwado a ce ban san siyasa ba, ban kuma ce ni gwani ba ne, har yanzu a ɗalibi nake a gare ta. Amma bisa daidai gwargwadon abin da Allah ya bani na sani, ni na san cewa yau in ba a yi taka tsantsan ba, to arewa za ta yi makanta illa.
Kamar ya, me kake nufi da haka?
Abubuwa ne suka addabe mu gaba ɗaya. Sauran shashi na ƙasar Najeriya, in aka dubi 'yan takararsu, suna yi ne da mu don tilas. Yau aka ce za su iya yi ba tare da mu ba, wallahi ko waiwayen ba za su yi ba, za su tafi abinsu. Inda akwai daman da za a yi a ce Peter Obi, a ce ba a neman buƙatar masa ya ɗauki mataimaki, shi kaɗai tilo zai yi, wallahi zai abin shi. Haka kuma shi ma kan shi Tinubu. Kenan babu wani program ko wani agenda na arewa. Kuma babu wani cikin 'yan takarar nan fitattu da ya duba yana addressing ainihin abubuwan da suka addabi arewa. Kuma abin takaici, babu lokacin da arewa ya kamata ta zo ta ɗinki, ta yi alƙibla ɗaya, Ta yi murya ɗaya. Harkar addini ya kasance a zukata. Harkar harshe, yare ya kasance a bar shi a cikin gida. In ka fito, abin da ka fito gona ce, ka san abin da za ka je ka ɗauko a gonar nan ka kai ma al'umma ka kira su. To duka arewa a yau in muka tsaya bisa hukuncin Allah, kowa ta kan yake. Ba a taɓa samun kanmu a watse a wargaje ba kamar wannan lokaci. To abin yana bani tsoro.
To a matsayinka na abin nan jami'i na jam'iyyar APC, kana ganin kamar tiket ɗin nan da aka yi na Muslim Muslim ba zai kawo ma ƙungiya, a ƙungiyance yanzu muke magana, ba zai kawo ma APC koma baya ba?
To ni a nawa ra'ayi, a bisa nawa daidai ɗan ƙanƙanin fahimta na ga addini na musulunci, addini ne wanda yake yana ba kowa hakkinsa. In muka duba tarihin musulunci, in muka duba gwagwarmayan manzon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shigowansa Madina, da yadda ya samu Madina, da yadda ya riƙe, da yadda farin fifikowa da fitowa musulunci, sai muga cewa duk yadda ake ana ba mutane hakkinsu, wanda suka ce ga abin da suke so su yi, akan ba su bisa wannan aƙida su yi don a zauna lafiya. Kuma duk musulmi na ƙwarai
Dole ne.
ana so ka ba mutum hakkinsa. Ba a ce a'a kawai musulmi za ka ba hakki. So ka fito yau bisa yaudara. Shin Muslim ticket ɗin da aka yi Muslim Muslim an yi shi ne domin musulunci ko an yi shi ne domin son rai? Mu tambayi kanmu ga wannan. Saboda haka ba za ka ɗauki addini ka yaudar mutane da shi ba. In kana ganin ka gina musulunci ne, to barna ma kake mamma musulunci. Ba ka taimaki musulunci ba. Ba ta inda ka taimaki musulunci. Saboda akwai yaudara a ciki. Saboda haka ka ba kowa hakkinsa. In ni ne yau nake takarar shugaban ƙasa, ba zan yi wannan ba. Allah ya sani, ba zan kuma yaudara ba. Komin kankantan wani masu addini zan ba su hakkinsu. Kuma abin da ake so kenan.
To ranka shi daɗe, baka gani ko irin wannan hali irin naka na kana son daidaito, kana son ai abin da ya kamata, balle yanzu a irin bayanan da ba ko shine dalilin da yasa ake dan jin kaman tsoron tafiya da kai, saboda ka san yanzu ba kowa ne suke son yin gaskiyan ba?
To ni kusan sai in ce ni ɗan gatan Allah ne. Alhamdulillah da rayuwa. Idan har dai gaskiya da amana da kyautata al'amura na rayuwa, daidaito zai zama mun Sanadi, to ai na fi so gobe kiyama in samu kwanciyar hankali a inda zan tartar da kaina, ma'ana kwanciyar kabari.
sanadi.
Saboda haka ko ka ɗauka ko kar ka ɗauka, mulkin nan dai Allah ke ba da shi. Ko ma menene ɗan adam yake nema a duniya, Allah ke ba da shi. Kana iya hana Sani Shaban, Allah ya ce shi ne, ba inda za ka yi kuma ka gan shi. Saboda haka ni babu abin da za ka tallata mun ko ka yi mun ra'ayi da shi ko ka lasa mun wanda zai sa in kauce abin da na san shi ne gaskiya, shi ne haƙƙi, shi ne daidaito. Wanda yau ko bana duniya duk za a shaida cewa wane bai tafi da haƙƙin wani ba. Wannan shi ne nawa. Saboda haka ko a yi da ni ko kar a yi da ni, Allah da ya halicci Sani Shaban ya san waye Sani Shaban, ya san me ya halitta, ya kuma san me yake so da shi. To ni shi ne kwanciyar hankali na.
To muna ji ana ta cece kuce cewa za ka fice daga jam'iyyar APC, ko da yake gashi ka ce ana kotu, kamar bisa dukkan alamu ba gaskiya ba ne, amma an ce wasu jam'iyyu daban-daban suna zawarcinka, suna ƙoƙarin cewa ka koma jam'iyyarsu, saboda ƙilan suna ganin idan ka koma jam'iyyarsu za ka kawo musu jama'anka ko kuma za ka yi tasiri a jam'iyyar. Ya gaskiyar magana take?
To ni in ce ba na magana da jam'iyyu kamar guda huɗu ko biyar. In na ce haka na yi ƙarya. Su jam'iyyun sai su ce ashe wani ma mayaudari ne, muna ta zama da shi, ashe ɓata mana lokaci yake. Tabbas ina magana da jam'iyyu kusan guda biyar.
Tabbas jam'iyyun nan suna da ra'ayin Sani Sha'aban ya so ya musu takara. Kuma hakika duk wani wanda yake goyon bayan Sani Sha'aban jira yake ji shin ina ta kwana, ina za ta kaya. Abin da nake gaya ma al'umma, abin da nake gaya ma mutanen jihar Kaduna shine duk abin da za ka yi, ka yi shi bisa doka da tsari. In ne tsallan maɗe na ce yau na tafi wata jam'iyya, abu biyu zai faru. Ita jam'iyyar na je baka tsayawa a ce an yi nominating ɗinka. Doka ba ta yi da a ce wannan jam'iyya ta yi nominating ɗinka bayan kana cikin wata. Kin ga an yi asarar biyu. Inda ka je ka ɓata musu, inda ka baro ka ɓata musu. Me ake buƙata da kai? Tun da kai ƙara, ko dai ka tsaya ka haƙura har sai ran da shari'ar nan aka gama ta, sannan ka ce to shari'a ta ce yanzu baka da dama a wannan jam'iyya, saboda haka ka barta, duniya ta san ka barta a rubuce, ka gayyama, ka yi bayani, kowa ya san inda ka nufa. Baya cikin wannan sai ma ka numfasa tukunna, ka ba yanka yan kwanaki, ba a da yau ka bar wannan gobe an tsince ka. A duniya ta san cewa ma ina za ka tukunna, ba ka can, ka bar can, sannan daga nan ka ce ga wanda za ka tafi. Kuma na tabbatar miki za mu aiko miki da goron gayya, don duk inda muka tafi to nan ne za ta kafa gwamnati bisa yardan Allah a jihar Kaduna, ko ta ba ba ma.
Kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ina fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da babban bakonmu na wannan sati.
A tashan talabijin na Tozali muna kawo muku shirin Dandalin Siyasa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, muna kan shirinmu na Dandalin Siyasa, inda muke tattaunawa da Muhammad Sani Sha'aban, shine babban bakonmu na wannan mako. Yau ranka shi daɗe, mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Wato game da yawa, wasu suna cewa za su fita daga jam'iyyar APC idan ba ka samu a kujeran takarar gwamna da kake a abin nan ba da sauransu, kuma suna a ikirarin cewa muddin ka bar jam'iyyar APC to suna nan tare da kai, duk jam'iyyar da zaka koma suna nan tare da kai 100%. To me zaka ƙara mana bayani akan soyayyar da waɗannan magoya bayan ka suka yi nuna maka?
To ba abin da zan ce illa in ce kullum muna cikin masu ma Allah godiya. An ce halin mutum jari. Inda abin duniya ne muke rabawa, to shin yawan mutanen jihar Kaduna kusan miliyan 10, ina nake da abin da zan raba mutane? Ko miliyan 1 ka wanda su ina zan kai su? In dai in ce daga aljihu. To amma yau ɗan abin da Allah ya baka iko daidai gwargwado kana kyautata ma duk wanda ya zo gare ka, kuma kowa ya san kana ba shi haƙƙinsa. Ba abin da ɗan adam yake so illa mutuntaka. Babba, ƙarami, yana da shi, bai da shi, inda har zai zo gare ka, ko da ba zai samu biyan buƙata ba. An ce shimfiɗan fuska ta fi na tabarma. Ya ga ka ba shi wannan karamci kuma ka saurare shi, to yi imani gobe in kana matsayin da za ka taimaka mishi, to sai dai wani nufi na Allah. Saboda haka wannan kyakkyawan zato shi ke sa har kullum muke tare da al'umma a har kwanan gobe. Inda duk muka ce ga abin da muke so, to za ku ga ra'ayin al'umma suna nan. Abin da zai zama abin sha'awa, abin al'ajabi ga waɗansu ma jihohi wanda ba 'yan jihar Kaduna ba, shi ne ran da aka ce gashi an gama shari'ar nan. Ina tabbatar miki wasu jam'iyyun za su yi kuka da hawaye, don za su waye gari kashi 50 zuwa 60 zuwa 70 waɗanda suke ciki suna ma takara a cikin jam'iyyar da za a neme su sun tafi. Tabbas, saboda babu wanda zai ga ga inda nasara take, ga inda fa'ida yake, ga inda za a ɗauke shi da amana kuma a bashi hakkinsa, sannan ya tsaya yana bin ƙila wakala. Saboda haka yau ko yau aka haifi jam'iyya, yau aka ƙyanƙyashe ta, in Allah ya nufin za mu tsaya mai takara a cikinta, to muna kyautata zaton nan ne alƙiblar jihar Kaduna, kuma nan ne inda mutanen Kaduna za su sa gaba. Insha Allah.
To a ganin cewa a demokradiyya, tun da aka dawo a demokradiyya yau na shekara 23. To.
Kamar wani mataki ko wani a wani matsayi za ka abin nan cewa mun samu nasarorin da ya kamata a ce mun samu yau shekara 23, ko har yanzu da sauran?
To, a kashi 10 sai mu ce alhamdulillahi, ni zan ba Najeriya kashi 3. Kun ga kuwa ashe akwai sauran aiki.
Sauran tafiya.
Har yanzu talaka bai da garanti ya rayuwarsa ko na 'ya'yansa za ta kasance gobe ba. A kashi 100 na talaka, talakan Najeriya kashi 70 a haka cikin suke. Kullum wayo, kullum wayo. In aka duba wannan dimokuraɗiyyar da aka samu da daidai gwargwadon shekarun da aka yi, to har gwara ma ka ce kuma mulkin soja a wani fannin. Ni ɗan majalisa ne, na wakilci Sabon Garin Zaria a majalisar wakilai na ƙasa tsawon shekara 4 da Allah ya bani dama ne wannan. Na san daidai gwargwado abin da Allah ya bamu dama da ikon mu yi. To kamar gini ne, ka ɗora bulo ɗaya, biyu, wani kuma ya zo ya ɗora uku, huɗu. A sai aka wayi gari ukun da aka ɗora maimakon ne ƙara ɗora, a sai ana komawa ma foundation ana ruguzawa. To ina ci gaba a wannan al'amari? Ta wani fanni yau talakan Najeriya ko mutumin Najeriya zai fito ya ce ma duniya a'a, dimokuraɗiyya ne ta bashi wannan daman dimokuraɗiyya? Cin zarafin shugabanni, cin diddigen 'yan uwa, fasa bitar malin ƙasa. A dubi tsari local government, state, federal, kuɗaɗen local government. Wani local government ɗin da za a zauna a ce shekara 4 ga kasan da ake aiko muku daga federation account, da mutanen wannan local government ina jin suka shiga ɗaka ba wanda zai fito don takaici, don ba ƙaramin kuɗi ba ne.
To ina kuɗaɗen suke shiga?
In tambaye ki. Eh?
Wato ana dai marigayi.
To ta ina za ka ce wai dimokuraɗiyya ya tallafa? Ya tallafa mu a jihun wasu? Ya tallafa mu 'yan kalilan? Ƙasashen da suka haɓaka suka zama wani abu yau a duniya da arzikin Najeriya da ake kwashewa ana kaiwa nawa ne? Kuma duba abin wulaƙanci da suke mana Najeriya ma a yanzu. Dukiya ta Najeriya yau da take ƙasa kamar ƙasar Dubai. Na yi imani da yau za a ce za a ɗebi haƙƙi rabi ma na Najeriya a ce za a dawo da Najeriya, da wannan ƙasa ta durƙushe. Tabbas da ta durƙushe. Na zauna a Dubai, na da ayyuka Dubai, na kuma san me suke ciki. Sannan ka dawo shauran ƙasashe.
To wannan rashin tsare-tsare ne ko rashin hangen nesa da ya kamata a ce ai kuɗaɗen nan a ce an yi investing ɗinsu a Najeriya wasu abu.
Yawanci shugabannin fari wanda suka yi gwagwarmaya suka sai da ransu, kuma suka yi wasu ma muka rasa su, kishin da suke ma ƙasar Najeriya, ayyukan da suka yi ma ƙasar Najeriya, to tun daga wannan fanni, to in aka zo ko da za a ƙara a kashi 100 wuce a ƙara kashi 10, kashi 20 ba ga wanda ma suka tabuka. Wasu ma maimakon su ƙara, a ɗaya ba abin da suka tarar ne ake yi. A duba jami'an nan da aka gida, regional jami'an, ya suke a da, ya suke a yanzu. Akwai wuraren da har yanzu hanyoyin da aka gina tun zamanin su premier a kanta ake bi. Ki tashi daga Zaria ki ce kina neman Sokoto, daga Sokoto ki ce kina neman Birnin Kebbi, Gwandu. Hanyoyin tun wanda Bature suka yi sai faci, sai dai a yanki don wani a yanki wata wanda gwamnatin Zamfara ta ga za ta iya yi daga nan zuwa nan ta yanka, ta yi don daidai gwargwado a ce ta nuna ta yi nata. Sokoto ta ɗiba zuwa Birnin Kebbi, abinda za ta iya ta iya, haka ake. Yau ki tashi daga Abuja ki ce kina neman Mina, daga nan za ki buga za ki Bidda, Zungeru. Shekarun hanyoyin nan nawa? To ta ina roman dimokuraɗiyya ya zama mai amfani ga talakawa da al'umma?
Noma wannan da ake yi, tuntuni duniya an manta da noma na duke, fatanya, amma har yanzu fatanya na ita take ci da ni. Bayan duniya an manta da haka, an ci gaba. Manoma a ɗaka suke, injina suke musu noma. Mutum yana cikin ɗaki yana kallon gonarsa ta talabijin, abin da yake so a kai kawai zai danna injin ne ya kai mishi, ya je ya mishi ya dawo.
To yanzu menene mafita ne kake gani?
A samu shugabanni masu tsoron Allah. Wallahi wallahi, Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce. Duk abin da ake nema na arziki a ƙasa, Allah ya yi mana shi. Illa abu ɗaya, shugabanni masu ba mu da mashu. In kaga ana rawan jiki, ana faɗin abin da kunne yake so ya ji, to akwai abin da ake so a karɓa, ko dai ƙuri'anku ko goyon bayanku, ko kuma akwai wasu ma'adinai naku da ake so a kwashe. To ta ku zai ga haka. To ran da Allah ya fara taimakon Najeriya, ya yi mana albarka, ko da ƙanƙantan shugabanni masu tsoron Allah ne, ai in wata jihar ta fara kwatantawa aka ga gaskiya, wancan al'umman makwatan za su fara cewa, a da wa'annan tare muke wayo wayo, amma kun ga ga makarantunsu yadda suke, kun ga ga yadda ma'aikatansu suke, kun ga ga yadda rayuwarsu take, ga yadda suke noma. Gwamnan wanda yake makota da su ko shugaban da suke makota, ko sun ki Allah, dole su fara kwatanta, don su me sun san talakawa su za su yi musu bore. So shi wani abu a dai fara ta wani wuri. Yau ai akwai jihar Kano, ko mutum ya ƙi ko ya so, in ka shiga jihar Kano za ka ga wasu alamu na ci gaba. Hanyoyin da ka saba bi ba za ka tarar da su ba, wasu masana'antun da ka saba bi ba haka suke ba. Ba wai an ce an kai ga wani matsaya ba ne na cin nasara, a'a.
Amma dai an fara.
Su ma amma an kamar tafiyan kilo 100 ne, an fara kilo 10, sai ka sa rai za a ci sauran da kai. To wasu ko ɗaga kafan ma ba a yi inda ke ba. To kuma a haka ake.
To wani kira za ka ƙara yi ma shugabanni da kuma ma 'yan Najeriya waɗanda suna ganin kaman an raina musu wayo, ana ta aiki da abin da balle yanzu lokaci iri yanzu za ka ga kowa in yana neman zaɓe zai dinga gaya ma mutane, na musu alƙawura, ana wannan ana, amma daga bayan an ci zaɓe sai kaga wasu suna ma ƙorafin cewa ba su sake ganin, daga an gama kamfen an ci zaɓe ba su ma sake ganin mutum, kuma wani ma bai sake koma
To zan dawo da ke baya bisa tambayanki na irin shugabanni da matsayin arewa. Don ni kaina na sani, gida na sani. Abin da suka faɗo wasu can su je su ji da kansu. Ni in gyara kaina tukunna. A mazaɓata, a matsayata ita ce arewa, ban san wani wuri ba sai arewa. Ita ce abu alfahari na. Mutanen arewa su sani cewa in ka san mutum, ka san halinsa, kuma ka gwada shi. In mutum aka ce zai baka riga, an ce ka dubi ta wuyansa. In mutum ya maka kansila ne, ya zo ya ce maka daga kansilan nan zai ta zama ɗan majalisar jiha, to ka san aikin da ya maka yana wani.
Yana kansila ƙwarai.
Lokacin da ke local government, ka san abin da ya yi. Kansa ya dinga gyarawa, aure dinga yi, motoci dinga tara, ka sani, ka fi kowa sani. Saboda haka mu makanmu adalci.
Misali, tun
Mutum in ka san halinsa a unguwa ko a gari, ko yana so ko baya so, jawo shi, yana da kuɗin bai da kuɗin, ɗora mishi haƙi. Wallahi in yi san cewa halinsa ne kuma amana ne na al'umma, suna ganin da ido suka kau da wasu suka kawo shi, zai tsaye domin Allah. Amma mu zauna mu ta yaudarar kanmu, an riga an da gangan an sa mana talauci, an sa yunwa, an sa cututtuka. Saboda haka ko ɗanya aka fito da mutum yana tunanin matansa da 'ya'yansa da ya bari a gida, dan abin da za a bashi bari ya san me ya karɓa ya je. To in mutuwa ce, in rauni ne, in gurgunci ne za a yi, mu ɗauki wannan zafi na wannan takaitaccen lokacin, amma mu tsaya mu gina kanmu da kanmu, mu yi ma kanmu alƙalanci. In muka ci gaba tafiya da haka, to mun san abin da gobe za ta haifar ba. Kuma ina so in ga mutanen arewa, arewan nan ba matsiyaciyar ƙasa ba ce. Ana taɗin mai yanzu, mai ba wani abin fashion ne a duniya ba. Gas ya fara tura mai. Gas ɗin nan muna da shi a arewa bila adadin. Zinare, abin cinikin kakan kakanni, zinare ya fara dawowa, shi yake tasiri, shi yake martaba.
Idan aka fara nuna waɗansu ma'adinai da Allah ya ma Arewa arziki da su, kamar su uranium, su ga sunan minerals kala-kala wanda duniya take so, ga sunan jabban a zuba a Arewa.
Kawai Arewa yanzu tana buƙatar kamar shugabanni ne masu hangen nesa da kuma sanin ya
Ka tafi da zamani, ka tafi da ilimi, ka tafi da yadda duniya take tafiya. Ba wanda za su dinga jira menene kason jihar su ba, ba wanda za su dinga jira menene kason local government ɗinsu ba, wanda za su dinga jira yau majalisa yaushe allowances za su shigo. Duk ba wannan ba ne. Shi ya haifar mana inda muke a yau. A sace mutum kamar kaza a unguwarsu, ba abin da ake yi na tasiri. Saboda haka ko mu tsashi mu yi, ko kuma Allah ya kiyaye.
To a yanzu a ranka shi daɗe, a tambayar da nake so in maka, ko kuma ina son ka ɗan ƙara mana kai tsokaci akan matsalar tsaro da yanzu ta addabi ƙasar nan, wanda a sanadiyar matsalar tsaron nan ya sa kayan abinci sun hauhawa. Kamar da abin da zaka siya a 7,000, yanzu sai ka siye shi a 30,000 da wani abu. Ya kai kamar kashi huɗu, wanda ya sa ana yunwa da sauransu. Daidai da kwai, wanda da yawanci gidaje da ba su da ƙarfi sukan iya siyan kwai ƙwaya ɗaya haka ɗan su ya ci. A da kwai na 25, 30, yanzu kwai ɗaya 80 ne, mai girma ₦100 a halin da ake ciki yanzu. So matsalar tsaro na san tana ciki daga ɗaya daga cikin abubuwa, saboda masu noma, manoma ba su iya zuwa gona da sauransu. Wasu 'yan kasuwa suna tsoron su je kuma in an noma su je su ɗauko saboda matsalar tsaro. To ta ina ne kake ganin cewa idan aka ɗauki mataki za a ɗan samu sauƙi, ko kuma ma a ce yau an kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya?
Solution ɗaya ne: shugabanci mai tsoron Allah, committed shugabanci, shugabanci wanda ke a tsaye bisa kai, shugabancin da in aka ce abinan to shi ke kan gaba, kuma yana yi yana juya yana duba baya. Shugabanci wanda in aka ce ga mafita ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa 10, ya san an yi biyu, bayan wata ɗaya an yi na huɗu, bayan shekara an yi na biyar. Saboda haka duk abin ya ji ya dawo tsaya ne akan shugabanci. Shin tsaron nan, mutanen nan, kamar musamman mu a nan shashi na Arewa, bandits nan a babura suke tafiya, a babur. Shin ko ina ne babur zai iya wucewa ya ɓace? To mutum 200, 300 sai su zo su ci karansu ba babbaka awa 2, awa 3 a gari, amma a rasa duk wani matakin da za a iya ɗauka a ƙasa irin wannan Najeriya. Najeriya da ta suna, Najeriya da ta ba South Africa yanci, Najeriya da ta ba Liberia yanci, Najeriya da ta ba Sierra Leone yanci. Duk wa'annan garuruwan ƙasashen da suke zagaye da mu sun dogara ga Allah, sun dogara ga Najeriya. Yau Najeriya, mutum wai a babur da bindiga shi hana Najeriya, ɗan Najeriya numfashi. Anya akwai gaskiya a wannan al'amari?
To baka ganin akwai sakaci ta gefen gwamnati mai mulki yanzu, ko akwai lauje ne a cikin
Akwai kalmar da Sani Abacha, Allah ya gafarta masa, Janar Sani Abacha ya taɓa faɗi, ya ce duk fitina da ta taso, duk wani challenges da ya taso, ya 24 hours ya kai 48 hours, kwana 2, ya ce to da hannun gwamnati a ciki. Yau shekara nawa na wannan? So mu binciki kanmu, mu binciki wanda muka ɗauki amana muka ba su. Kowane irin mutum ne, inda aikinsa ne na haƙƙi, kuma abin ba zai ƙare ba, saboda in za ka yi sai ka yi da gaske, sai kuma ka kau da fuska, sai ka yi abin da doka ta ce ka yi a kan mutum. Amma kullum a yi a taso har maganar da muke a yanzu, ai muna jin labarai yadda aka tasamma 'yan ta'adda masu sace mutane, muna jin labarai yadda aka taso ma 'yan Boko Haram sati ɗaya, sati 2. To ku tsaya, ba ma fata, ba sai ka jira an zo an yi attacking ka ba. Fita za ka yi, an baka duk abin da kake so na hakkinka, daga albashinka zuwa kayan aiki, to fita ka je ka nemi masu zuwa. Ba sai sun zo an ce ga sun zo sun yi attacking ba. We should be proactive. To abin da ba a yi kenan. Shi yasa suka cinye wannan gari, sai su yi shiru sati ɗaya, sati 2, sai sun gama cin karansu ba babbaka, sai kuma a tsince su a can sun yi wani wuri. To ta abu zai kare kuwa?
Saboda haka wallahi wannan harka na tsaro, idan aka tsaya tsayin daka, wata 3 an yi maganinsa. Tari ba za ka sake ji ba mai ƙarfi a Najeriya. Tari wannan wanda zai firgita wani na kusa da kai, wallahi ba za ka sake ji ba. Muna da arzikin, muna da ƙasan, kuma abu ne wanda na'urori ga su nan bila adadin. Drones ɗin nan jirage ne marasu matuƙa, in ka tura su duk barnan da suke yanzu suna can ƙasar su ne suke tura su je su yi barna, su ga abubuwan da suke nema, kuma a bi su a ɗauki matakai. Da wayoyi fa ake kiran mutane ana gaya musu, ana cinikin kuɗi abin da za a bayar. Wayoyin nan waye ba da iko, waye ba da dama? Gwamnatin Najeriya. Amma sai a kwana ya bugo yau a ciniki, ya ce zan ƙara buguwa gobe ƙarfe kaza, wannan ƙarfin kuma ya fito ya zo. Wasu ma wasiƙa suke zuwa su ajiye su ce wane za mu zo, in baka ba mu abu kaza ba za mu ɗauki 'ya'yanka da wane da wane, za mu ɗauki matarka wance, ka kai, ka ruga da gudu ka je ka kai. Kuma har abun ne ya zo ya tabbata ya faru, a ɗauki matan, a ɗauki 'ya'yan. Wani irin ƙasa ne ake haka?
Sakaci da aka yi akan lamarin tsaro shi ake ganin da shi ne ya kawo wa'annan, saboda dai lokacin da ake cewa wa'annan abubuwan suna tasowa ba a ɗaukan matakai da ya kamata a kai har sai sun faru. Yanzu kamar rajista da aka yi na SIM da sauransu, menene amfanin shi in dai ba za a iya tracing a bi wanda zai kira yanzu ya sake cewa zai kira an jima, kuma ba za a yi tracing a ce an kama
Wato mutane ne idan suka fara kira maka Allah a baki, kai sai ka ce duk safiyan duniya kamar magana suke da mahalicin nasu. Abinda za a faɗa duniya ta ji, abinda za a faɗa don shugaban ƙasa ya ji daɗi, abinda za a faɗa don abokai in an koma ce ba ku ji mu ba, ba ka gani ba ji a talabijin, ba ka saurari na faɗa ciccike su a rediyo duka, shikenan ko ni rayuwar mu a fili take karewa. To irin society ne haka kullum, kuma abin nan ci mana yake, ci mana yake. Kurji ne ya fito yanzu ya zama gagarumi, ba ma gyambo ba ne, a cin gangan jikinmu yake, yana neman ya halaka mu gaba ɗaya. Tun daga kurji bai maganin abu ba. Kuma shi ɗan Najeriya ba abin da yake so, ba mu taɓa ganin ƙasa da muke mu juna hasada kamar wannan ba. In mutum yau zai fito ya jirjace ya ce yana yi domin Allah, a wallahi kullum neman ta ina ya kure ya ake, ta ina za a bugo shi ya ƙasa.
To daga ƙarshe, ranka shi daɗe, wani kira za ka yi ma 'yan Najeriya akan su buɗe idanunsu kamar waɗannan abubuwa da ake yi dai kowa ya ji a jikin shi? To menene ya kamata kowane ɗan Najeriya ya sa hankalin shi a kai?
To ni yanzu in akwai wani hope da nake ma ƙasar nan, wallahi na fi ganin ta a matasa. Irinmu to ƙala wa ƙala. Saboda yaudarar ta yi yawa. Tsoron Allah a baka yake, bai kai ga zuci ba, ballantana daga babuwa kai aiki da shi. Matasan Najeriya, matasan Najeriya, to ƙalubalen ni dai na yi secondary school ban ba da ko sisin kobo. In aka yi hutu akwai abin da ake cewa transport allowance, za a cika ma a jihu da kuɗin da zai kai da garinmu. Uniform kala uku ko huɗu ake bani a makarantar da ne, banda na sawa na zuwa aji, banda wanda na sa ranar Lahadi in fita ko ranar Juma'a an zani masallacin Juma'a. Akwai wanda na PT wanda zan sa gajeren wando in fita in exercise in je, duka a jihun gwamnati a kyauta har na yi na gama. Bayan na gama zan tafi jami'a, kuma aka lalo min wani abu, abin da ake kira Bulgaria haka allowance mai tsoka aka bani, kuma duk wata 3 za a ƙara lalo min wani allowance ɗin. A jami'ar Ahmadu Bello kuma abinci wurin kala biyar ake mana a Congo. Haka kuma samun main campus kana da meal ticket a kwana 7, kwana 3 mun tabbatar za mu ci kaza ba fasa kashi yadda muke so. Kuma kazan nan guda ɗaya, duk mutum ɗaya rabin kaza ne. Kwai da kike kira ya gagari Talaka yau.
talaka.
To a jami'a duk safiya breakfast muna da wannan kwai ƙwaya biyu, muna da kunu, muna da cornflakes, muna da coca oats, muna da soyayyar doya, muna da plantain.
Muna da ita kanta doyar da hafa. Breakfast kenan fa. Kar ki taɗa abincin rana, kar ki taɗa na dare. Three square meals. To ku matasa, ya rayuwar ku take a yau? Saboda haka in mutum zai ji ya gani ya yi domin Allah ya ceto. This is a challenge to the youth of this generation.
Kusan kowane
Ko mu ko ku ɗauka ku yi, mu dai alhamdulillah.
Kun faɗa musu gaskiya.
Kuma shine su bincika, tarihi na nan.
Kuma kusan kowane babba a ƙasar nan yau idan ka samu labarin yaye karatu, za ka ga a haka a bagas Amma yanzu ka ga yadda ake ma ilimi riƙon sakai na kashi a Wanda yawancin yanzu a yajin aiki na ASUU, wasu ɗaliban ma da muka yi hira da su sun ce ba za su koma makaranta ba saboda ba tsaro a makarantu.
A bulus kyauta, a haka. To dubi dai yanzu.
Kuma bayan haka nan ko sun gama makarantun, sun daɗe a makarantun, babu aikin. Yanzu wasu sun samu sana'a na dogaro ga kai wanda ba za su iya koma.
Yanzu don Allah, don Allah, kana jami'i na gwamnati, gwamnatin da aka shiga lungu-lungu, aka yi alƙawura, aka jawo ra'ayin mutane, aka gaya musu za a yi musu kaza, za a ba su kaza, da a yi kaza da dukiyarku. Ƙasan da Allah ya ma arziki kamar Najeriya, a ce an baka wannan haƙƙi, a ce ɗalibai ba sa cikin aji kwana 7, wata 1, wata 2, wata 3, wata 5, har ka ce za ka kwanta ka yi bacci kana munshari. Baka kama manta da mutum al'umma, baka tsoron gobe kiyama za ka je ka tarar da Allah. Qur'ani fa da Bible kowa ya riƙe fa rantsuwa zai wannan aiki. Abin wasa ne? Saboda haka ina ganin tura ka kai bango, kuma ku tsaya ku gani. Kamar yadda tabbatar miki, zaɓen 2023 zaɓe ne wanda babu batun ubangida.
To Allah ya sa mu dai a yi ta lafiya. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na dandalin siyasa na wannan satin tare da babban bakona Muhammad Sani Sha'aban, da ni mai gabatar muku da wannan shirin Fatima Abubakar, da waɗanda suka haɗa mana waɗannan hotuna nake cewa mu huta lafiya.